Sanin haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasali na 12, wato fasalin da yake wato hukuncin danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mantuwa ko rafkanuwa ko gafara ko abin da ya kamata wannan. Na bismillah.
وكما قال في الحديث الآخر: لو شاء الله لأيقظنا ولكن أراد أن يكون لمن بعدكم.
Wato a jiya muna magana akan cewa malam mai tambaya, kamar mai tambaya ya tambayi malam, ya ce to kana gaya mana malam cewa ba ki sallallahu alaihi wasallam baya rafkanuwa ko kuma ko ya yi bacci yana faɗake ne. Me za ka gaya mana akan hadisin da wato shi ne hadisul wadi, wato inda manzo Allah suke dawo da Khaibar, sai suka tsaya a wani wuri, sai ya ce wa Bilalu, to ka sa ma rana ido, ka sa ma alfijir ido, kuma alfijir ya fito sai ka tashe mu, sai mu sallah sai mu wuce. To shi kenan sai zamana Allah da ikonsa sai Bilalu sai bacci ya kama shi, da bacci ya kama kowa. Sai zamana da ma'aikin da sahabban radiyallahu anhu duka kowa bacci har sai da hantsi ta fito. Sannan sai mu har da hantsi ya fito, manzo Allah shi ya riga shi ya fara farka. Ya ce, Bilal, kai da aka ce ka sa mana ido ka tashi mu da alfijir kuma. Sai ya ce, ya Rasulullah, ai tun da nake a duniya ni ban taɓa yin bacci mu da irin wannan ba. Sai ya ce, ai Allah ya ɗauki rayuka ne, ya dawo da ita ne. Da ya so zai tashe mu a kowane lokaci, ba ma sai na ce ka tashe mu, to bai so mu tashi ba. To kar ka je ka shigide a kan katifa ko kan shi ka ki tashi ka ce da Allah ya so za ka tashi. Ƙoƙari yadda za ka tashi ne, in Allah ya tashe ka to shi kenan Allah ya tashe ka. In kai ƙoƙarin ka baka tashi ba, to wannan ainihi Allah ne bai so ka tashi ba. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma kada wani ya ɗauki cewa ai ina hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da a wani sallar shi wanda ba irin na kowa bai cewa wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Kamar dole ne shi manzo Allah sai ya kiyamul layli. To ya hukuncin wannan? To mu sani abu guda biyu an ɗauke wa matafiyi. Matafiyi an yadda masa ya sallar ƙasar ne tafiya, kuma irin nafilar da aka yi kafin azahar ko bayan azahar a ɗauke wa matafiyi. Manzo Allah bai taɓa yin nafila yana halin ƙasar ba ko kafin azahar ko bayan azahar. Don an baka sauƙi ne ma har aka rage ma na farillan ma. Ko ba haka ba ne? To me kuma kawo maganar nafila? In za a ce kai nafila, ai sai ka cika sallar ka huta. To an ɗauke matafi. Haka da mutumin da Allah ya azurta shi da ƙiyamun laili kullum sai ya tafiya, shi ma an ɗauke masa ƙiyamun laili. In ya ga dama ya yi wannan kuma nashi. Allah mazala ya ce matafi mutumin da ya tafiya za a ba shi cikakken ranar ƙiyamun laili sa bai sa. To a nan kar ka ce mazala bai tashi ya yi wannan ƙiyamun laili ba, ka ji hujjoji duka na manzo Allah. Ba a yin nafila kafin azahar ko bayan azahar, kuma ka yi ba wanda zai sai sallar ka ba ba, ai ibada ko? To saboda haka a nan wurin sai ma ke ce ai ce mu Bilal, ai lau sha Allah la ai ƙasar, ai da Allah ya so da ya farkar da mu, walakin arada an yakuna liman liman ba'dakum.
ولكن أراد أن يكون لمن بعدكم.
Amma Allah ya so ne wato ya zama wani da suke bayan ku.
نعم. الثاني.
Mutane biyu.
نعم، أن قلبه لا يستغرقه النوم حتى يكون منه الحديث، نعم، الحدث فيه، لما روي أنه كان محروسا وأنه كان ينام حتى ينطفأ وحتى أسمع غديده.
A asali na biyu.
نعم.
Allah kalba zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam la yastaghriquhu an-nawm, bacci baya fin ƙarfinsa.
نعم، لا يستغرقه النوم.
A ko yadda karatu ya zo jiya cewa tanamu ainaya wa la yanamu qalbi. Ma'aiki ya ce ido na na bacci amma zuciya na baya bacci. Total and complete. Komi da komi kai bacci kawai sai yadda Allah yi. Ba abin da yake shi wa Allah shi yasa kowane iri ba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan karatu ta ma yi nisa, amma nashi da mu'jiza a ciki. Mutane ma.